Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, barkanmu da wannan lokacin da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka ba da sanarwa cewa za mu fara saka muku novel a wannan tasha, wanda 'yar uwa Fatima Umar da aka fi sani da Hilfat za ta fara karanta muku, inda muka ba ku sanarwar littattafan da za ta fara, wanda suka haɗa da ɗanyen guba da kuma wani zama. To daga baya na yi tunanin cewa a matsayin ta na baƙuwar murya, kawo labaran ta kaɗai a wannan tasha ba tare da muryata ba, zai ɗan rage muku ƙwarin gwiwa. Hakan ya saka na ga duk da ayyuka sun yi min yawa, bari in dage in ƙara matsewa, in ga cewa ina kawo muku koda guda ɗaya ne a wannan tashar shi ma. Kamar yadda nake kawo guda ɗaya a tashar da Nabila take kawo labari. A wannan tashar za mu tashi ne da labarin wannan hazaƙan marubuciyar Jamila Umar Janafti, wacce ta kawo mana ƙayatattun labarai da suka haɗa da Kana Naka, Ta Fita Zakka, da kuma kwana-kwanan da muka karanta Tsaka Mai Wuya. A wannan karan kuma ta zo mana da labarin Turken Gida, da fatan za mu nishaɗantu kuma mu ƙara da wannan labari nata. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Labarin Turken Gida, wanda marubuciya Jamila Umar Janafti ta rubuta, ni Umar Mai Sanyi zan karanta. Shimfiɗa, Nigeria, Kano State, Area Lodge Road, Kano. Monday, 2nd February 2015. Jihar Kano jiha ce da take arewa maso gabashin yammacin Najeriya. Tana da yawan faɗin ƙasa kimanin kilomita murabba'i 20,131, da yawan jama'a miliyan 11,58,300 a ƙiyasin 2011. Injiniya Yusuf Muhammad Inuwa ya fito daga masallacin da ke can gaba da gidan shi. Lokacin misalin 6 saura kaɗan ne na safe. Tunda ya saba sai ya tsaya ya yi azkar da 'yan addu'o'in shi. Bayan nan kuma yakan ɗan tsaya gaggaisa da mutane. Tunda unguwar ta masu da shi ne, amma akwai mutane masu mutunci da dattako mazauna unguwa. Ko dai ba a haɗu a ko'ina ba, magidanta na haɗuwa duk sallar asuba a masallacin. Tunda wasu daga asuba sai asuban ake samun damar ganin su saboda aiki. Irin su Injiniya Yusuf ma masu harkoki da yawa da baya ma samun zama ko yini a gida. Shi ko weekend da yana fita, tunda shi ba aikin gwamnati yake yi ba. Ma'aikaci ne mai aikin kai da kai, da ya tsayi da kafafunsa tun da ƙuruciyarsa. A kiyasin shekarun Injiniya Yusuf ba zai gaza shekara 42 a duniya ba, ko ba zai iya haura haka ba. Yana tafiya sannu sannu bayan barowarsa daga masallaci zuwa gidansa, tunda kusa ne ba nisa. Sanye yake da jallabiya baƙa mai kyau har tana ƙyallin sabunta. Kansa kuma da hula ko ta baƙar dara. Sannan hannunsa ɗauke da casbaha. Dogon namiji ne a tsaye mai zati da haiba. A kallon farko in ka gan shi zaka shaida Bafulatani ne saboda yana da haske. Sannan sumar kansa za ta iya fallasa ko shi waye. Duk da ba ma'abocin tara suma ba ne. Ba doguwar fuska gare shi ba, tana da ɗan faɗi, amma Injiniya Yusuf yana da kyau. Saboda yana da dogon hanci ga kwarjini da zati na cikakkun maza. Wani madaidaicin gida ya nufa a unguwar Lodge Road. Gidan yana bakin titi ne, saboda gaba ɗaya unguwar tana shimfiɗe da kwalta ne. Fasalin gidan na 'yan gayu ne, ko na ce matsarin ginin ya sana akan aikinsa. Sannan yanayin gidan daga waje zai iya shaida maka gidan ko ba sabo ba ne, to bai daɗe ba. Domin har a lokacin baƙin gate ɗin da ke gidan yana da ƙyallin sabunta. Sannan fentin gidan daga waje mai ruwan ganye yana nan a sabuntar shi kamar yau aka yi shi. Yana zuwa ƙofar gidan ya zura hannu a aljihun gaban jallabiyarsa, ya ɗauko key ya buɗe gidan, ya shiga, sannan ya maida ƙofa ya rufe. Harabar shi ma ƙarami ne na zaman mota ɗaya zuwa biyu, sannan ga wata baƙar mota ƙirar Toyota CHR a fake a harabar gidan. Sannan harabar ya ƙayatu da fulawoyi masu kyau da sha'awa, suna fidda ƙamshi. Ƙofar da zai sada shi da cikin gidan tana rufe ne, ita ma sai da ya sanya key ɗin hannun shi ya buɗe, sannan ya shiga kuma ya maida ƙofa ya rufe. Falon gidan na farko ya fara iskewa, wanda ba wani hayaniya. Daga kujeru sai katon TV da ke kafe, sai kafet ɗin tsakar ɗaki. Falon yana da girma sosai, saboda daga can gefe ta hannun dama akwai dining mai zaman mutum biyar. Falon kalar shi mai ruwan golden yellow mai haske, hatta labulayen da suka zagaye falon kalar su kenan. Daga falon ya fara cire takalmin ƙafarsa, ya fara taka doguwar ƙafarsa mai cike da gargasa zuwa wata ƙofa da ke fuskantar shi. Domin falon shiru, ko ina yana rufe, har wutan ma falon a kashe ne. Sai dai amfani da hasken wayarsa, duk da kuma akwai wutan NEPA, bai tsaya neman makunnin wutan falon ba, tunda ba zama zai yi a ciki ba. Ƙofar da ya sake buɗewa bai saka mata key ba, tunda tana buɗe ne. Tura ta kawai ya buɗe, sai gashi ya ƙara bayyana a wani ƙaramin falo mai ɗauke da kujeru guda uku, ba manya sosai ba. Sannan akwai tibin bango ƙarami, ba wani babba ba, sai kafet da fridge babba mai ƙofa biyu. Daga can gefe kuma akwai dispenser a kafe. Shi wannan falon kalan brown ne.
Hatta shi ma labulayen nashi su ma kalan su kenan. Shi ma falon tsit, ba motsin komai. Sai da ya saka hannu ya kunna wutar falon, haske ya bayyana ko ina. Daga tsakiyar falon akwai wata ƙofa a rufe. Daga gefe kuma korido ne dogo da zai sada ka da wata ƙofa. Amma daga gabas ɗinsa kuma akwai wata ita ma a rufe. Ita ya taka ya nufa. Sai dai ya ƙwanƙwasa lokaci ɗaya da sallama, saboda daga bakin ƙofar kana iya jiyo sautin karatun azkar da wasu muryoyi sirara ke yi. Buɗe ɗakin ya yi lokaci ɗaya yana shiga, sannan ya mai da ƙofar ya rufe. Lokaci ɗaya murmushi yawan za a saman fuskarsa lokacin da ya arba da kyawawan 'ya'yan nashi da ke zaune a saman ƙaramin kafet ɗin da ya ɗan rufe tsakiyar ɗakin. Duka mata ne, babba kimanin shekarun da na haihuwa 13 da kaɗan a duniya, tana sanye da hijabi baƙi har ƙasa da littafin azkar a hannunta. Sai ƙaramar mai kimanin shekaru 5, ita ma da irin hijabin ɗayar a jikinta, ita ma da ƙaramin littafin azkar a hannunta. Sanda ya shigo har ƙaramar ta yi ƙoƙarin miƙewa, da sauri ya ɗaga mata hannu lokaci ɗaya yana faɗin, "Ku ƙara shi azkar ɗinku, baby." Babbar ta kalle shi ta yi masa murmushi, sai shi ma ya maida mata. Ya ɗan jima tsaye yana kallon su, kuma yana sauraron su suna rera azkar ɗinsu cikin muryoyinsu mai sanyi da karaɗi. Kamar ma sun haddace a kansu, ba gargada ba komai. Agogon waya sai duba ya ga 6 ta wuce na safe. Sai kawai ya kaɗa kai kafin ya ce, "Jidda, kar ki manta yau Monday. In kun gama azkar ɗin ku yi wanka ku shirya." Da kai babbar ta amsa masa, wacce ya kira da suna Jidda. Ya juya ya fice na mai rufe musu ƙofar ɗakin a hankali, kada ta ba da sauti. Ɗakin dama ba shi da wani girma. Akwai toilet a ciki, sai ƙananan gadaje guda biyu. Kowanne gefen shi akwai ƙaramin wardrobe mai ƙofa biyu. Sai daga can gefe akwai ƙaramin durowa inda suke tara littattafansu na boko da na Islamiyya. Yana fitowa ya nufi hanyar korido, ya buɗe ƙofar ya shiga. Sai ga wani ɗan lungu ƙarami mai ƙofa na fuskantar shi. Sai wasu ƙofofi na kallon juna. Ƙofar da ke hannun dama ya buɗe ya shiga. Da siriri da sallama a bakinsa. Duk da ya san wacce take cikin ɗakin tana bacci ba lallai ba ne in ta farka. Ballantana a ce ta je shi. Amma tunda sallama wajibi ne ko babu kowa a ɗaki. Shi yasa ya yi sallama sannan ya shiga lokaci ɗaya gami da mai da ƙofar ya rufe. Akwai hasken wuta a ɗakin, ya manta shi ya kunna lokacin da zai fita sallah asuba. Yanayin kwanciyar da Sadiya ta ne ya saka sai da ya kusa cikin dariya shi kaɗai. A sanne sanne ya ƙarasa bakin gadon da ke bedroom ɗin. Ƙafafunsa suna mai nutsewa cikin ƙaramin kafet ɗin da ya ma bakin gadon kwalliya. Sanye take da kayan bacci, riga da wando masu taushi, kanta ba ɗan kwali. Kuma ta saka wajen bacci ya cire, kuma bata yi kitso ba, duk gashin ya burkice. Duk da a kallon farko zaka fahimci mamallakiyar gashin tana da yawan gyara. Kwance take akan gadon, amma yanayin kwanciyar ne abin dariya. Kafar ta ɗaya ta sauka ƙasa. Ɗaya kuma ta yi can gefe da ita ta buɗe kafarta. Kanta ya sauka daga kan fulo. Sannan kwanciyar rigingine ta yi. Hannunta ɗaya ya yi yamma, ɗaya ya yi gabas. Sai ya girgiza kai. Kafin ya saka hannu ya ɗago kafarta guda ɗaya da ta sauka ƙasa, ya maida ta saman gado. Sannan ya gyara mata hannuwanta, ya jirkita ta ta yi kwanciyar gefen dama. Yana shirin rufa mata blanket ɗin da ya gefe da shi ne, ta yarba masa hannunta a fuska a cikin bacci. Sannan ta yi wani juyi sai da ta ture shi, ba domin yana da ƙarfi ba sai ya faɗi, saboda da ƙarfi ta yi juyin. Kai ya ƙara girgizawa, ya ja blanket ɗin ya rufa mata daga ƙafafunta zuwa cikinta. Ya san tana fashin sallah, sannan a satin da ya gabata kab ta zauna ba, saboda Rahila ta yi wasan sha hidima. Wajen kanta ya koma ya tattara mata gashin kanta. Riban ɗin can ya tsince shi gefen da ya kwanta, ya zara hannu ya ɗauko shi ya kama suma kan nata, duk da ba shi da cika amma akwai tsawo, ya kama mata shi. Sannan hular da ke kanta a daren jiya mai taushi da ta yi wani gefe can, ya ɗauko ya saka mata. Sai motsawa take tana ƙananun ƙunƙuni na bacci. Bata buɗe ido ba amma ta motsa, kuma ta riƙe hannunsa mai cike da gargasa. Bakin ta ya motsa wajen faɗin, "Yallaɓai na." Ƙayataccen murmushi ya saki kafin ya riƙe hannunta na dama da ta riƙe shi da shi. Ya kai bakin sa ya sumbata lokaci ɗaya yana faɗin, "Na'am Sadiya ta." Sai kuma ya ga ta koma bacci. Sai ya soke mata hannunta ya ƙara gyara mata bargon, sannan ya bar ɓangaren ta. Ya koma ɗaya ɓangaren ya zauna lokaci ɗaya ya cire hular kansa ya ajiye nan saman side drawer ɗin gadon. Daman ba hannunsa na cikin aljihun baƙin wandon da ke jikinsa, a ciki ya saka. Miƙewa ya cire jallabiyar ya rage daga shi sai dogon baƙin wandon da ke jikinsa. Babban wardrobe ɗin da ke ɗakin mai ƙofa shida ya buɗe, ya saka jallabiyar, sannan ya saka hannu a aljihun wandon da ke jikinsa. Ya cire bayan ya juya ya ajiye a saman makeken madubin da ke bedroom, wanda ke shaƙe da kayan kwalliya. Laptop ɗinsa da ke cikin drawer ɗin gefen gadon ya buɗe ya ɗauka. Akwai aikin da yake so ya kammala kafin ya fita ofis. Kan gadon ya koma ya zauna, ya jingina da jikin gadon, sannan lokaci ɗaya ya miƙar da ƙafarsa, ya ɗora ƙaramin laptop ɗinsa ya fara aiki.
Lokaci bayan lokaci yana kai kallonsa kan Sadiya da ta ci gaba da baccinta cikin salama. Sannan kuma wani lokacin sai ya ɗaga kansa yana zagayen ɗakin da idanuwansa. Babban ɗaki ne domin bayan gado da wardrobe akwai shrub ɗin takalma mai hawa bakwai ne kuma dogo ne shaƙe da takalma na Sadiya da na Yusuf. Sai gefe kuma ƙarfen sagala jakunkuna ne, ga su nan kala-kala sama da 10. Shi kalan ɗakin mai ruwan baƙi da fari ne, ya yi kyau ƙwarai domin hatta zanin gadon fari ne da blanket ɗinsu. Sannan haka labulen da ke jikin window ɗin bedroom ɗin baƙi ne da fari. Yana cikin aiki ya shagala, kawai sai ganin ƙafa Sadiya ya yi akan hannunsa da ke saman laptop, ta mako masa da ƙarfi. Sai da ya rufe hannun ya koma yana kallon ta. Kai ya ƙara girgizawa, sannan ya ɗauki ƙafar ta ya maida mata kan gadon, yana ƙoƙarin ci gaba da aikinsa. Ta ƙara ya rufa masa hannu, ya rankwafa yana gyara mata hannunta guda ɗaya. Ta ƙara saka ɗayan hannun ta zargo wuyansa, wanda sai da ya saurin cewa Sadiya. Kamar ta ji sai ta sake shi, shi kuma sai ya koma yana kallon ta. Bai san lokacin da ya ƙara sakin ƙayataccen murmushi wanda Sadiya ce kaɗai in ya kalla yake iya yin wannan murmushin ba. Fuskar ta yake kallo yana jin wani farin ciki daga ƙasar ransa. Har duma fuskar ta mai ɗauke da kalan chocolate domin ba fara bace, wankan tarwaɗa ce mai ɗauke da doguwar fuska. Hancin ta ɗan madaidaici ne. Hancin ta ɗan madaidaici ne da bakin ta ƙarami mai ɗan tudu. Ta haura 30 amma har gobe kamar yarinya 'yar shekara 10 yake kallon ta. A kuma haka take a idanunsa har gobe har kuma gaban abada. Hancin ta ya lakace lokaci ɗaya na faɗin yadda kwando kawai. Leɓen ta ya kalla har yanzu akwai danshin jan bakin da ta yi masa kwalliya jiya. Hannunsa guda ɗaya saka ya shafi leɓen nata lokaci ɗaya na murmushi da ya tuna ranar daren amarcinsu, ranar da shi da Sadiya suka zama miji da mata. Tun tana jin ɗari-ɗari ta dunƙule waje ɗaya, bai daina kansa ba sai da bacci ya kwashi Sadiya, ranar duk jikinsa a gajiye ya tashi. Kafafunta da hannayenta ta dinga yarɓa masa. Kwana yana gyara mata kwanciya. Tun daga lokacin yake zolayarta da yar kwandon dare. Sadiya tana da nauyin bacci da mugun bacci, da ya taɓa girgin wanda suke kwana tare. In kuma yi magana da safe ta Musa, har sai da ya samu wata rana yi mata bidiyo ta gani, sannan ta gasgata. Tun tsawon shekaru 10 da aurensu, har gobe Sadiyarsa da ya aura, 'yar 20 tana nan ba ta sauya ba. Baya kuma tunanin ko tsufa ta yi akwai wasu halayyarta da ba za su taɓa sauyawa ba. Vibration ɗin waya da ke saman kan side drawer ɓangaren Sadiya ya katse masa tunaninsa. Wani grrrr grrrr sautin ke badawa. Ya ɗauka mana shi ne, sai da waiwaya ya gabata shi bacci. Sannan ya fahimci wayar Sadiya ce. Laptop ɗin da ke saman jikinsa ya sauke nan saman side drawer ɗin ɓangarensa. Sannan ya sauka daga kan gadon, ya taka zuwa wajen wayar. Ya duba, sai ga alhajin mu ke kira. Yana shirin ɗauka sai wayar ta katse. Ya san password ɗin wayar saboda date ɗin auren su ne. Ya buɗe na shirin bin bayan kiran alhajin. Ganin ko bakwai ba ta yi ba, yana tunanin kamar ba lafiya ba. Sai ga wani kiran alhajin ya ƙara shigowa. Sai ya ɗaga kiran da sauri lokaci ɗaya na faɗin, Alhaji barka da safiya. Da yake wayar tana da ƙara ana jin sautin magana ta cikin wayar. A'a, Yusufa ne? Mun tashi lafiya? Ya kwanan iyalan naka? Amma yana ganin shi, Yusuf ya rankwasa yana amsa masa da lafiya ƙalau. Shi ma ya tambaye shi ya su gwaggo, ya ce duk suna lafiya. Alhaji Suleiman daga can ɓangaren ya ce, ina ita dubin take ko tana can wajen yaran ne? Kai tsaye Yusuf ya ce a'a ba ta tashi ba ne Alhaji, amma in ta tashi zan sanar mata ka kira. Alhaji kin ga musuwa ya ce, to ba laifi, dan ba wani abu ba ne, kai ma dama ina son ganin ka. In ka samu dama yau bayan sallar isha'i ina son ka zo gidan kai da dubu. Cikin ladabi Yusuf ya ce, to Alhaji, insha Allah muna nan tafi. Da haka suka yi sallama ya mai da wayar mazauninta. Ya juya sai ya ci karo da idanuwan Sadiya kai fafu a kansa. Mamakin yaushe na farka ya bayyana a saman fuskarsa, cikin sanyin murya ya ce, oh, dama idanuwan ki biyu ke ta buguna da sunan bacci ko? Murmushi na saki kafin na miƙe zaune, lokaci ɗaya ina yayi bargon jikina. Hannu guda ɗaya na miƙa masa ya kama. Na jawo sa ya zauna a gefena. Ni kuma sai na yada kaina a saman kafaɗarsa. Lokaci ɗaya ina faɗin, Allah yanzu na tashi, magana ka ji sama-sama a saman kaina. A tare na kuma kallon sa kafin na ce, waye ya kira hala? Yana wasa da yatsun hannuna na dama da suka sha jan lalle, yana faɗin, Alhaji ne. Cikin zaro ido na ce, Alhajin mu? Bayan na tada kaina daga saman kafaɗarsa. Dariya yayi kafin ya miƙe lokaci ɗaya ya miƙa min hannunsa. Na kama ya miƙar da ni tsaye. Ina miƙewa ya buɗe min hannuwansa na faɗa jikinsa, ina sauke numfashin salama. Murya ƙasa ƙasa ya ce, muna da wani Alhaji ne bayan alhajin mu? Shi ne ya kira. Ya ce yana son ganin mu ni da ke yau da daddare. Ina lafa a jikinsa, ban wani ji mamakin jin haka ba. Dama na san za a rina. Ai ni daman uwan laifi ce.
Yanzu an samu wata taji ta gaya ma Alhaji faɗan da ya fara tsakanina da Ma'u a gidan Rahila. Ban da Allah Musuru, amma ina da tabbacin dalilin kiran Alhaji kenan. Ƙaramin tsaki na saki, abin na cin raina. Har yaushe ne in gidanmu za su gane Ma'u ma kira ce ita da uwarta? Tun muna yara ita ke nasara a kaina, saboda macijin sa da Kano ke ce. Ni kuma ina da baki, shi ya saka take ta samun nasara a kaina. Har kuma yau ɗin nan kuma ya fara tsakaninmu ni ce mara gaskiya fitinanniya. Ƙara sakin tsakin ne wannan karan mai ƙarfi. Sai ya ƙofar da kansa daidai kunne na yana faɗin, "Me ya faru matata?" Sai na ƙara shigewa jikinsa kamar wani zai ƙwace min shi kafin na ce, "Ina kwana yallaɓan Sadiya?" Duk da bana kallon shi amma na ji sautin murmushin shi kafin ya ce, "Ina kwana Sadiyan yallaɓai?" A tare muka saka dariya sannan ya ɗago ni ya sumbaci goshina. Ni kuma na sumbaci kumatunsa. Sannan na kalle shi cikin ido ina faɗin, "Ina son ka yallaɓai na." Murmushi yi min sannan ya sumbaci leɓuna na. Ya ɗago yana kallo na wani lokaci kafin ya ce, "Ni ma ina ƙaunar ki Sadiya ta." Kuma wani na sake lafewa a saman ƙirjinsa ina faɗin, "I miss you." Cikin ishe shagwaɓar da sai da yi murmushi, ya rungume ni yana faɗin, "Ba gani ba? Ni naki ne har abada Sadiya ta." Ina jin sa ban yi magana ba tsawon lokaci muna rungume da juna. Muna jin bugawan numfashin juna. Da sauri na ɗago kaina ina kallon shi, shi ma kallo na yake yi. Yau wata rana yallaɓai? Gira ya ɗaga kafin ya ce, "Monday mana." Da sauri na waro ido kafin na ce, "Monday fa ka ce?" Yana yar dariya ya ce, "Eh, me to?" Gaban sa na bari ina gyara zaman kaina na ce, "Yallaɓai, yau fa Monday, ka manta su Jidda na da makaranta?" Riko ne na dawo gaban shi lokaci ɗaya yana faɗin, "Ba matsala, na faɗa mu Jidda sai wanka su shirya." Wuya na karya a shagwaɓe kafin na ce, "Breakfast fa yallaɓai?" Yana shirin magana muka ji ana knocking, shine ma ya ce a shigo. Ko ban tambaya daga ni har shi ba mun san su waye. Buɗe ƙofar suka shigo a tare cikin shirinsu na kayan makaranta. Jidda riga da wando ne a jikinta da ƙaramin farin hijabi, sai baby sanye da doguwar riga zuwa gwiwa daga kaɗan, amma ta saka wando baƙi dogo. Ita ma da ƙaramin farin hijabi, ita uniform ɗinta maroon ne da fari. Da sauri na buɗe hannuwana ina faɗin, "My babies." Da sauri baby ta nufo ni, na duka ta faɗa jikina tana faɗin, "Good morning umma." Ina shafa kanta na ce, "Morning my princess." Sannan ta ɗago ta sumbaci kunci na, ni ma sai na sumbace ta. Yusuf ta nufa tana faɗin, "Good morning abba." Gefe yana maƙi kafaɗa kafin ya ce, "Na ƙi." Sai da aka gama rungumar umma sannan aka tuna da abba. Ƙafafunsa ta rungume tana faɗin, "Abba." Lokaci ɗaya tana dariya. Ni kuma sai na miƙe ina faɗin, "Yallaɓai kishi kake da umman yau?" Harara ta yi ba tare da ya yi magana ba. Ciki daga baby sama, ni kuma sai na ƙara sanar rungume Jidda wacce ke faɗin, "Ina kwana umman mu?" Ina shafa kuma tunta na ce, "Lafiya lau Jiddan umma." Murmushi ta irin na babanta kafin ta ce, "Umma, mun gama shiryawa. Har na ɗumama mana sauran shinkafan da kika dafa jiya mun ci ni da baby." Baki na washe kafin na ce, "Good girl. To lunch box ɗin ku fa?" Kai tsaye ta ce, "Na soya mana doya umma. Sai na haɗa mana tea za mu tafi da shi." Farin ciki ya cika ni, domin na gaji, har daman fargaban aikin safe nake yi. Na sake rungume Jidda ina faɗin, "Allah ya ma Jiddan umma albarka." Ta amsa da amin umma. Bayan mun gama ta ƙarasa wajen abbansu, bayan ya sauke baby ita ma ya rungume ta bayan ta gaishe su. Ina dariya na ce, "Yallaɓai, ni fa yau Jidda ta fanshe ni, bari na koma bacci." Yana kallo na yi mili baki kafin ya ce, "To daman Sadiya ƴan laushi?" Ina shirin hawa kan gadon ban san lokacin da na fasa ba. Hannu na saka na daki kafaɗar Yusuf ina hararsa. Kaucewa yana yar dariya, idanuwa na kamar za su faɗo wajen hararar shi. Shi kuma yana ta faman dariya ya riƙe hannun Jidda da baby yana faɗin, "Mu je daga falo kafin mai mashin ɗin ku ya zo. Mu bar Sadiya ƴan laushi ta huta da kyau." Filon da ke kan gadon da ɗauka na wurga masa ina faɗin, "Tafi da bana son sunan nan fa." Da gudu daga shi har sai Jidda suka fice daga ɗakin suna min dariya. Ni ma murmushin ne, sannan na kuma na kwanta na lulluɓe da blanket ina tuna sunan da ya kira ni da shi. Ko a baya a gida idan aka kira ni da wannan sunan, sai Alhajin ya yi shari'a faɗan ke raguwa. Allah ya ji ƙan mamu da rahama. Ita ta lankaya min sunan nan da har gobe bana ƙaunarsa. Ƙara gyara kwanciya ne, ina tunanin me kuma wannan karan aka je aka gaya wa Alhaji akan abin da ya faru tsakanina da Ma'u. Wayata na zura hannu na ɗauko, na shigar da kaina cikin blanket ina duba wayar tawa. Miss call na Rahila ba adadi. Tun jiya take kira na ban ɗauka ba. Har yayin Murja na ga ta kira ni har da Ma'u. Kai, matan nan ba ƙaramin makira ba ce. Ubanta zan yi mata da ta kira ni? Bayan sun haɗe ta da ƙawarta sun ci min mutunci? Kwafa ne ni kaɗai na buɗe data, ina ganin saƙonni na ta tururuwar shigowa. Abin da ya fi jan hankali na, garin gurguɗin gidanmu na SHS sai faman tagging ɗina ake yi.
Ko shiga ban yi ba saboda na san zagi nake sha wajen yaya Abubakar, tunda an taɓo 'yar gwal wacce ba ta laifi a wajensu. Suna bani mamaki. Ta yaya za ka yanke ma ɓangare ɗaya hukunci ba tare da an ji bayani daga ɗayan ɓangaren ba? Na rasa gane wani irin tasiri Ma'u ke da shi a wajen 'yan gidanmu, da suke fifita damuwar ta sama da damuwar ni da nake ƙanwarsa jininsu. Na ga yaya Murja ta yi min voice note mai tsawo, ko buɗewa ban yi ba. Na ga magana yaya Abubakar, na ga dai a farkon ya ce, "Sadiya, ko ki ba kya jin magana ko?" Sai saƙon Rahila rututu wajen 20. Na saki tsaki ma na kashe data, ta je ga ta ga Ma'un. Ta zaɓe ta sama da ni ƴar uwarta da muke uba ɗaya. Wulla wayan ne can gefe na sake gyara kwanciyata, ina tunanin abin da zan gaya ma Alhaji. Ba da damuwa da Yusuf, saboda na san halin mijina, dan ba ruwan shi ne, duk abin da na ce masa zai ce yayi daidai ne. Mutum ne mai ƙoƙarin girmama duk wani abu da nake so da wanda ba na so. Duk da baya sanin wasu rigingimun da ke tsakanina da Ma'u. Amma shi shaida ne, ni da ita ba ma ga maciji. Rufe idanuwa na ne ina tunanin abin da ya faru a shekaran jiya Asabar. Wajen sunan ‘yar uwata da muke uba ɗaya, Rahila. Wacce muka taso tare tun muna yara, aure ma rana ɗaya aka yi mana. Tsabar bakin ciki sai da na ji taruwar kwalla ne saurin shanyewa. Daga kan gari ina jin maganar Yusuf a haraba gidan. Tunda wannan ɗakin na ta wajen haraba, kina su Jidda ya raka. Salisu mai mashin ɗin da yake kai su makaranta ya zo. Ina kuma kwancen ba jimawa ya shigo ɗakin. Sai ni lif kamar ina bacci. Ina jin sa ya zo ya ɗauki wayarsa da laptop ɗinsa. Sannan ya kashe min hasken ɗakin. Ya fice bayan ya rufe min ƙofar. Sai na koma na ƙara lafewa na lumshe ido. Ina wani tunani a cikin raina. Ban san na furta a fili ba, sai da na riga na furta cewa, ya Allah ka ƙara bana haihuwa ko guda ɗaya ne na ƙara haifa. Idanuwa na suna yin wani lu kamar zan fashe da kuka. In na tuna wata ƙuruciya da na tafka a zamanin baya, gashi yanzu abin da na aikata na neman ya zo ya dame ni. To fa, wace wata ƙuruciya ce Ma'u ta tafka da take da na saninta, me ya haɗa ta da Ma'u? Wani irin ƙalubale za ta fuskanta a cikin wannan labari? Kun san marubuciyar ta gwanance wajen kawo labarin da jaruman labarin ke fuskantar ƙalubale. Ba mu san wannan kuma da me nata ya zo ba. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na biyu. Naku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.